Alhamdulillah jama'a, matasan Turai wanda suka yi ƙoƙarin tattaki akan ruwa su shiga cikin Gaza, to a yanzu haka fa an samu wasu ƙasashen musulmai har guda uku wanda suka shirya motoci, suka shirya kayakin abinci, kuma suka shirya magani, suka ce su kuma za su shiga ta ƙasa domin zuwa su taimaka wa 'yan Gaza ko da kwa za a kashe su. Wallahi jama'a, lokaci ya riga ya fa. Lokaci ya riga ya fa, lokacin da aka ce mutum ko da kafa ne sai ya kai kansa inda za a je a gabza yaƙi kuma a tashi duniya daga wannan gurin. To yanzu dai gashi Turawa su ne arna, wato dai in ce Kiristoci waɗanda masu niyyar, wato masu kishin ɗan adamtaka, to yanzu sun fara. Kuma yanzu gashi sun buɗe wa musulmanmu, dan a yanzu haka Algeria da Morocco da Tunisia, Algeria kaɗai sun tanadi dogayen motoci, wato bas bas sama da 100, da kayakin abinci da likitoci da komai, suka ce za su nufi Masar, daga Masar kuma za su nufi bakin bodar Rafa su shiga, wato ko da ku ƙasar Yahudu za ta kashe su, sun yadda cewa a kashe su a can a kan su tsaya suna kallon bakin cikin abin da yake faruwa da mutanen Gaza. Ba tsaya a Algeria kaɗai ba, 'yan Morocco su ma sun shirya motoci sama da kusan 80 wanda suka shirya kayakin abinci, suka shirya komai da komai, su ma suka nufi ƙasar Masar, inda za su je su tunkari bodar Rafa, wato su shiga wato cikin Gaza. Su ma sun ce da dai su tsaya suna kallon bakin cikin abin da yake faruwa, gwara su je wajen taimakawa ƴan uwansu su rasa rayuwarsu. Ba a tsaya a Morocco kaɗai ba jama'a, ƴan Indonesia su ma sun tanadi motoci sama da wajen 60, su ma suka saka kayakin abinci suka tunkari Masar, daga Masar kuma za su tsallaka bakin bodar Rafa. Su ma sun kwammaci cewa su mutu a can, su rasa rayuwarsu a can, maimakon su tsaya su dinga ganin irin ƙasar Yahudu irin abin take yi. To jama'a, wallahi lokaci yayi, kira ya fara amsuwa, wato kira fa an fara yin sa, ko ka zo ko kar ka zo, wato da kafarka, wato alƙawari ya fara cika, da kafarka za a fara kaiwa. Wato dai ƙanana Kiristoci 'yan Turai sun buɗe hanyar, yanzu ƙasashen Larabawa ma sun ɗauki hanya. Wato kuma a yanzu haka muna da labarin cewa ƙasar Masar ta ba su izinin shiga ƙasar, kuma ta ba su izinin buɗe bodar Rafa su shiga. To wato kuma a yanzu dai ba mu san kuma sauran ƙasashe me za su ɗauka ba. To a yanzu dai 'yan Indonesia da 'yan Morocco da 'yan Algeria sun taso hanya, sanadiyar Turawan da suka taso tun daga Sweden suka yi ƙoƙarin shigowa aka tare su. Su ma sun hango cewa ya za a yi, ga yarenmu, ga ƙabilanmu, ga addininmu ɗaya, mu ba mu yi ba, a ce yau wasu ne suka taso daga wani gu sun yi, to me ya amfanin mu? Su da idan su ma an kashe su ba su da yaƙinin cewa ga inda za su je, barantana mu da idan aka kashe mu ga inda za mu je. To a yanzu dai gashi nan matasa hazikai waɗanda suka ba da rayuwarsu a ƙasashen nan guda uku sun nufi, kuma sun samu goyon bayan gwamnatin ƙasar da goyon bayan al'ummar ƙasar da kuma goyon bayan duk ƙasashen da za su je su fita. To yanzu fa an fara. Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai waɗanda suka hana musuluncin nan a taimaka ko kuma a je ko kuma a yi yunƙurin kaiwa hari. Allah kai mana ƙarshen su. A ci gaba da addu'a. Alhamdulillah jama'a, zanga-zanga tana nan tana ƙara ƙarfi a ƙasar America, wato a Los Angeles, wanda a yanzu haka ana nan ana ta gudanar zanga-zanga mai ƙarfi wanda ta kai ta kawo har da asarar rayuka da kuma ƙona manya-manyan motocin polisawa da kuma security da dai dukkan wanda suke ƙoƙarin tarwatsa wannan zanga-zanga. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da ƙasar American dubun dubatan, ko kuma ce miliyoyin jama'a suke gudanar da zanga-zanga a Los Angeles, wato a yanzu haka, wato a lokacin da suka yi suka tunkari wa wajen 'yan majalisu, ko kuma ce wajen ofishoshin 'yan siyasa, akan cewa duk yadda za a yi a dakatar da ƙasar Yahudu akan hare-haren da take, kuma a saki wa'annan wa'anda suka yi tattaki da ƙasar nan domin su ƙarasa Gaza, wato a sa ƙasar Yahudu ta tilasta sakin su su shiga cikin Gaza. Wato a yanzu hakan ya biyo yayi kamari har kan zanga-zangan nan sun fara farma polisawan nan, suna ƙona motocinsu. Su kuma polisawan nan har sun ma rasa, sun ma kama wasu 'yan zanga-zangar, har ma abin ta kai da matsayin harbi da kuma jikkata wasu 'yan sanda da kuma 'yan zanga-zanga. Wato a yanzu dai ƙasar America ita ma tana nan tana neman rikicewa a gabaki ɗaya, wato a Los Angeles da kuma sauran state state ɗinsu, wanda su ma suna nan suna yunkurin ɗauka a yanzu akan cewa sun gano cewa dole ne fa ƙasar America ta dakatar da wannan hare-haren da ƙasar ga mamaya take yi, ta kuma sa a saki wa'annan wa'anda suka yi tattakin nan, wato wanda suka fito da kuma wa'anda suke zanga-zangar Free Palestine a ƙasar America. Dole ne ba za su koma ba, kuma ba za su daina ba, kuma ba za su dakata ba sai fa ƙasar America ta dakatar da su. In kuma ba haka ba, su ma sun yadda a ƙarar da su, kuma sun yadda ƙasar America ɗin ta ga bayan su, wanda a yanzu haka ana nan ana ta gudanar da fashe-fashe da kone-kone a ƙasar America. Saboda haka Allah ɗauka.
To alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya ce ta hango wani tunnel a yankin Khan Yunis, wato ramin ƙasa, inda idan kuka tsaya kuka dubi tsakanin ramin ƙasar da tudu ma, wato tafiya ce mai bala'in nisa kafin a kai ga ramin ƙasan. Wato a yanzu dai ƙasar mamaya tana nan tana nuna duniyar cewa ta gano tunnel a ƙarƙashin ƙasa, wanda sun ce wai idan suka yi yunƙuri suka shiga za su gano har inda aka ɓoye fursunoninsu, kuma sun gano inda dakarunmu suke zaune suke rayuwarsu. To amma jama'a, idan kuka duba baya, irin wannan ramin ƙasar, ƙasar mamaya ta gano sama da 100, amma shigar fa baya yi mata da daɗi. Shigar baya mata da daɗi. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya sun gano irin wannan tunnel ɗin inda suka dinga ɗuruwa sama da 100, wanda dakarunmu suka musu kwanton ɓauna, da hannu ma suka kama su. Idan ko ba ku manta ba, mun taɓa kawo muku wani bidiyo wanda nan ma suka dinga murna, suka dinga ɗuruwa, sai da aka bari suka shiga, wato aka haɗe ramin ƙasar da ƙasa, har yanzu gawakin su ma ba a ɗauko a wannan gurin ba. To yanzu dai ga ƙasar mamaya ta hango wannan tunnel ɗin, ta yi wahala ta hango shi a Khan Yunus, ta hango inda yake, amma bata isa ta yi tafiyar kilomita 1 ba, saboda ta tabbatar da abin da yake cikin wannan ramin, kuma ta tabbatar da cewa idan ta jefa ba za ta same shi ba. Wato jama'a, irin wannan ramin ƙasan gabaki ɗaya cikin Gaza haka yake. Kuma ƙasar Yahudu in za ta yi shekara 100 tana wannan faɗan, bata isa ta gano asalin inda ramin yake ba, kuma bata isa ta gano inda dakarunmu suke ba. Wato a yanzu dai ƙasar mamaya idan ta ce ya idan kuka tsaya kuka duba irin makaman da take aiki da shi, ba ta da missile ɗin da za ta daki ƙasa har ta gano har ba ta da missile ɗin da za ta daka ya je ya sami inda ramin ƙasan nan yake har ya yi musu ɓanna. Wato in dai ba nukiliya ta yi amfani da shi ba, a tunani na ƙasar mamaya ko ƙasar American ba su da wani makami wanda zai daki ƙasa ya tafiyar kilomitan da zai je ya gano wannan tunnel ɗin. To yanzu dai suna murna, sun hango baki baki, suna ta ɗauka, suna cewa sun samu, amma fa shigar ba zai musu wahala, saboda idan sun shiga sun tabbatar da cewa idan an dawo da gawakin su ma to sun yi sa'a, sun bata kenan. Sai dai su ɗan yi tafiyar kilomita 1, kilomita 2, a rabin kilomita, ɗan taku kaɗan, a nuna duniya gashi. Amma fa a shiga a je a ga ƙarshen shi, wannan ne wallahi ba su isa ba, saboda sun tabbatar da cewa an musu wannan kwanton ɓaunan ya fi so a ƙirga. Gashi nan dai suna ta murna, amma fa magana su samu nasara babu. Kuma mu a tunaninmu muna ganin cewa dakarunmu ne suka musu kwanton ɓauna domin su shiga a rage su, amma dai yanzu gashi nan suna ta shawara, ana cewa a shiga, ana cewa a sha, ana cewa a sa bom, ana ce a sa abubuwa dai ya kare musu. Gashi nan sai dai a ɗaura duniyan, a ɗan zagaya, a fito, a dawo da gudu, a sa igiya a fito da gudu. Yanzu dai abin ya gagare su, saboda haka Allah ya ba dakaru. To alhamdulillah jama'a, haramtacciyar ƙasar Yahudu, wato ƙasar mamaya, ta sanar da 'yan ƙasar ta cewa akan su sa sojojinsu a cikin addu'a saboda irin hare-haren da kuma kashe-kashen da suke samu a Gaza. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da ƙasar mamaya ta linka sojoji da kuma kayan faɗa da kuma kayan yaƙi na ƙoƙarin yunƙurin shiga cikin Gaza, wanda a kullum ibar rayukansu kawai ake yi ba adadi. Ba ma wannan ne ya tayar musu hankali ba, akwai wasu ayarin sojoji wanda ana tunanin cewa sun zarce sama da 300 ko kuma 400, wanda suka biyo ta bakin bodan West Bank, wato ta ƙasar Yahudu, suka shigo ta West Bank, wanda nan ne ma suke ganin cewa suna da goyon baya a wannan yankin, wanda wannan yankin za a iya cewa kusan nasu ne, saboda yankin West Bank da har yanzu ana tunanin cewa ƙasar mamaya da kuma shugabanninta suna goyon bayan ƙasar mamaya ne, inda suka biyo da ayarin sojojinsu suka yi yunkurin shigowa za su wuce su tafi ka za su zo su tafi Jenin. To a cikin West Bank din fa, a nan take aka barar da wa'annan bataliyoyin sojojin da tankokinsu da kayan yaƙin su gabaki ɗaya, bayan irin mugayen hare-haren da suke samu a cikin Gaza, wanda a kullun sai an tayar da ja, sai an musu kwantan bauna, ko kuma ce an yi fito na fito, an ebi gawakin su. To wa'annan wa'anda suka biyo ta West Bank ma ana tunanin cewa babu wa'anda suka koma a ciki, an tayar musu wasu ayarin sojojinsu, wato ayarin motocinsu, an tayar musu da bama-bamai da kuma kwantan ɓauna ma sojojinsu, wanda an yi ba ta kashi sosai, an zubar da ɗaruruwan sojoji a wannan gurin. Amma fa wannan hare-haren da ya faru a West Bank, ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa ba dakarunmu na Gaza ba ne suka aiwatar da wannan hare-haren, amma ta tabbatar da cewa wasu sabon ƙungiyoyi ne wanda ba a san da su ba, kuma ba a san inda suke ba, kuma ba a san su waye su ba har yanzu. Wato a yanzu dai har yanzu tana nan tana binciken cewa su waye, kuma daga ina suka fito, kuma wani irin makamai suka yi amfani da shi, wato na farwa dakarun mamaya, wato ayarinsu wanda suka yi yunkurin zuwa Jenin su taimaka wa 'yan uwansu, wanda dakarunmu na musulunci suka ritsa su a wannan gurin, suka dinga iban kashinsu. Wato jama'a, abin da za mu gaya muku fa a nan shine ribar ƙasar Yahudu fa shine wannan harin ta sama.
Wannan ne yasa take hucewa. Amma duk yawan sojojinsu da ta tura da kuma bataliyoyin sojojinsu da jiragen yaƙi da wanda suka shiga ta ƙasa da wanda suka shiga ta sama, wallahi suna nan suna iban gawakinsu a hannu. Hakan ya biyo baya a yanzu haka iyayen sojoji ne a ƙasar Yahudu suke gudanar da zanga-zanga na ganin cewa in fa ba a dakatar da wannan faɗan ba, to sojojinsu ne za su ƙare, ‘'ya'yansu ne za su ƙare, a matasansu ne za su ƙare. Duk da dai kun san cewa su daman ba aifa aifa suke da yawa ba, duk da dai cewa akwai sojojin ƙasashe da yawa irin su Turai, irin su Indiya da kuma sauran ƙasashenmu na Afirka wanda suke taimaka musu. Amma fa duk da haka fa idan suka shiga sai dai a fito da gawarsu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Riba su ɗaya shine su kai hari kan yara ƙanana da talakawan nan, amma inda sojojinmu suke da inda ake fafatawa, wallahi idan suka je to sai dai a dawo da su gawaki, ba dai wai su samu nasarar abin da suke so su samu ba. Jama'a, idan za ku duba, har yanzu sun kama a hannu, sun kama dakarunmu a hannu, ko kuma sun samu nasarar kashe wasu daga ciki wanda suka nuna duniya. To ko sun samu, ba za ka ji an ce ɗaya biyu ba. To a yanzu dai a cikin 'yan kwanakin nan, a lokacin da ƙasar Yahudu ta matsa da kai hare-hare, a lokacin da al'ummar musulmai suke murnar sallah, to a yanzu ita kuma tana nan kai hare-hare a cikin kan talakawa da yara, amma kuma sojojinsu ana nan ana ɗibar gawakinsu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a. To alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu nan ƙasar Spain ta fitar da wani babban sanarwa a ƙasar ta, ko kuma wayan gari aka tsinci cewa duk wani signboard da ke wannan ƙasar da kuma duk wata danja da take kan titi wadda take ƙasar Spain, in dai a ƙasar Spain ne, da kuma makarantun yara ƙanana, sun fito sun nuna duniya cewa musulmai sun ci amana addinin musulunci, ba su ma san me musuluncin ya koyar da su ba, na ƙoƙarin yanda idan aka taɓa mutum ɗayan su tamkar an taɓa su ne baki ɗaya. Ƙasar Spain dai ba ƙasa ce ta musulmai ba, amma a yanzu haka ta ɗauki niyyar da musulmai suka kasa yi da kuma irin hukuncin da musulmai suka kasa yi wanda ya zo a cikin littafin su, wato akan addinin su. A yanzu a ƙasar Spain duk wani signboard da ka gani a cikin ƙasar Spain, in dai kaga jar wuta, to zaka ga an ce suna ikirari cewa ƙasar Yahudu tana kashe yara ƙanana. In kuma kaga bulun wuta akan danja, to tana nuna cewa "Free Palestine" kenan, wanda duk wata tasha, duk wata danja da kuma wani signboard na ƙasar, to abin da yake nuna kenan, da kuma rubutu rubutu na ƙasar, abin da yake nuna kenan. Wanda a yanzu haka a makarantunsu ma duk a makarantunsu na yara har na manya, ba abin da ake koyar da yara a cikin wannan makarantun irin nunawa ƙasar Yahudu cewa azzalumar ƙasa ce, tana kashe yara, ta hana mutane abinci, ta hana, wato dai suna tusawa 'ya'yansu ƙin jinin ƙasar mamaya, wanda musulmai ne ya kamata a yi, amma sai muka hango wasu suna ma goyon bayan wannan abin da ƙasashen suke yi. Saboda haka dai yanzu abun kunya ya ƙare akan idanuwan musulmai, wato ƙasashe ne na Turai suke tasowa, suke harzukarwa, suke nuna musulunci ga abin da ya kamata su yi, wato musulmai duk da sun sani kuma sun take. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah yana yaƙin sa ne kuma yana turo ma mayakansa ne, ko da ko ba a cikin mu musulmai ba. Allah ya.